In dai talauci yana yi maka barazana, to malam ga wani jalabi mai ƙarfi wanda jalabi ne mujarrabi kuma alfarman manzan Allah. Idan ka yi wannan sirri, Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da kai daga cikin ƙunci da damuwa na talauci, wanda malamai har suka ce wannan sirri man katab bihi waghsil bihi wa yashrab bihi yarzuqullahu ta'ala mali kasira wal khairi kasira. Ma'ana duk wanda yayi amfani da wannan sirri, idan ka rubuta shi ka sha ko ka karanta ka tofa ko kuma kai wuridin, to alfarman manzon Allah ka sha arziki, ka sha dukiya mai tarin yawa. Yanzu insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Amma kafin mu yi bayani, yan uwa, duk inda aka samu wannan sirri a taimaka a yi wa al'ummar manzon Allah shiyari, izinin sirrin a yi wa annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Sa'an nan za ka iya shiga WhatsApp channel ɗinmu domin ganin wannan abubuwa da za mu karanta a rubuce. Muna ajiye su a ƙasan kowanne irin bidiyo. Saboda haka ka duba comment na farko, za ka ga link na WhatsApp channel ɗin, sai ka shiga domin ka ga waɗannan abubuwa da za mu karanta wanda ake tawassali da su domin samun wannan dukiya. Haka masu buƙatar magani, cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine, za a iya mana magana akan lambobinmu na WhatsApp insha Allah Tabaraka wa ta'ala wanda suke a ƙasa. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kaifiyar aikin take. Wannan sirri za ka yin sa ko da safe ko da rana ko da daddare ko da yamma, amma san samu ka yi a lokacin da malamai suka ce lokaci ne na ijaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a karanta ya laɗifu ya laɗifu 1523, sai a karanta Salatul Fati 100. Idan aka karanta Salatul Fati 100, sai ka karanta ya kafi ya kafi 3833, sai ka karanta ya rahim ya rahim ya rahim 797. Su malam wannan za ka yi, sai aka ce bayan ka gama sai ka yi sadaka da abin da ya sawwaka. So za a yi aikin kamar na tsawon sati ɗaya. Ba fa ana nufin sai satin yayi za ka ga biyan buƙata ba. Alfarman manzo Allah, kafin lokacin za ka ga ƙarfin ikon Allah, Allah zai biya maka buƙata, Allah zai baka kuɗi na ban mamaki. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi kowa da kowa fata alkhairi. Hadha wa salam, na barku lafiya.